Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Sunana ASP Abubakar Sadiq Aliyu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina. A yau ina ɗauke da wani muhimmin saƙo daga rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Katsina. Saƙon kuwa shine dangane da abin da ya shafi yawan fushi da kuma ɗaukar hukunci a cikin fushi da ka iya kai mutum ga dokin da na sani. Shin ko ka san yunƙurin kai wa mutum bugu ko da baka same shi ba laifi ne a doka? Tabbas laifi ne. A duk lokacin da ka yi yunƙurin kai wa wani bugu ko da baka same shi ba, ka aikata laifi bisa ga mahangar doka. Idan kuwa har ka yi yunƙurin kai wa mutum bugu kuma ka yi nasarar samun shi, shi ma wannan laifi ne a doka. A duk lokacin da mutum biyu suka samu kansu a cikin wani hali na rashin fahimta har ya kai su ga yin fada a tsakaninsu, a doka sun aikata laifi wanda muke kira da affray ko two fighting kamar yadda mutane suka fi sanin shi. Idan kuwa a sanadiyar wannan faɗan ɗaya ya ji wa ɗaya rauni, ko da kuwa bayan shekara 1 da kwana 1 da yin wannan faɗa, wannan wanda aka ji wa rauni ya rasu, a mahangar doka wannan wanda ya ji masa rauni shi ya kashe shi. Kun ga kuwa laifin kisa laifi ne mai girma. Doka ta tanaji hukunci mai tsanani ga duk wanda aka same shi da hannu ko aikata laifin kisan kai. Akwai hanyoyin da muke iya nuna fushinmu da dama ba tare da an yi hayaniya ko an yi faɗa ba. A wannan gaba ne rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Katsina ke kira ga al'umma, musamman matasa, da mu guji ɗaukan hukunci cikin fushi, mu guji biye wa dokin zuciya, don shi dokin zuciya idan ka hau shi yana iya ya kai ka ya baro ka. Muna kira ga al'umma da su fahimci cewa hayaniya ko tashin hankali ko faɗace-faɗace ba su da wata fa'ida. Masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Mun gode.